To mai sauraro, labari yanzu yanzu yana zuwa ma cikin wannan sabuwar tasha mai suna Arewa Hausa Top TV. Ko kuna da labarin cewa tsohon shugaban ƙasar Lagos Dr. Bola Ahmed Tinubu kenan? Kuna da labarin cewa ya fito ya yi magana akan wannan? Atiku Abubakar kenan. Atiku Abubakar kenan ya ɗauki alkawari da ya samu shugaban ƙasar Najeriya. Yana magana da za a yi auren jinsi. Za a rinka haɗa aure na jinsi na mata da maza kenan. Sannan kuma ya zo ya ƙara canja magana, yana magana namiji zai auri namiji, mace za ta auri mace. Amma mai sauraro, bi mu a cikin wannan shirin da yake zuwa ma. Muna fatan ka da in ka kalli wannan farkon bidiyon, daure ka ga ƙarshen bidiyon nan da ka ga abin da yake faruwa a cikin wannan shirin da yake zuwa ma a cikin wannan sabuwar tasha mai suna Arewa Hausa Top TV. Mai sauraro, za mu kawo ma wannan cikakken rahoto da yake zuwa ma a cikin wannan sabuwar tasha mai suna Arewa Hausa Top TV. A inda Dr. Atiku kenan ya fito, Atiku Abubakar ya fito ya mai ganganu akan ƙasa Najeriya da ya tanadar wa ƙasa Najeriya wasu abubuwa masu muhimmanci. Amma bi mu cikin wannan sabuwar tasha mai suna Arewa Hausa Top TV. Ga cikakken rahoton nan yana zuwa ma, sa ido ka ga abin da yake faruwa.
Kyan alkawari cikawa part 2. Ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya yi wa 'yan Najeriya alkawari cewa idan har suka zaɓe shi, na farko unity of Nigeria, wato haɗin kai, tsintsiya dubu maɗaurin ki ɗaya. Na biyu, zai tabbatar da security, wato ya tabbatar da cewa kowa ya samu tsaron da ya kamata a Najeriya. Na uku, tattalin arziki. Na huɗu, ilimi, wato education, ilimi mai inganci. Sai na ƙarshe, wato zai devolving more resources, zai wadatar da duka wani federating unit, wani unit na tarayya da kayan aiki da kuma power domin su yi aiki yadda ya kamata. Ne taka na fuskance shi. In yanke muku dogon labari ya koma gajere, ya ce idan har an zaɓe shi zai ceto Najeriya daga halaka. Bugu da ƙari yake ƙara da cewa Najeriya kamar jirgin ruwa ce wacce take nutsewa, tana buƙatar da a ceto ta. Ya ƙara da cewa yana so ya amfani da yara matasa wajen yin amfani da su wajen bunƙasa gwamnati domin suna da basira da kaifin hankali da kuma abubuwa. Ya ce shi ma na jin shi kamar ɗan ƙaramin saurayi, a young man, don haka shi ma ka iya kiransa da matashi. Har dai zuwa ƙarshen labarin. A taƙaice da yanzu mutane biyu suka rage mana. Allah ya sa mu dace.